Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Finrex on the beat.
Tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya biya tarar naira miliyan 13 domin gujewa zaman gidan yari. A ranar Litinin ne wata babbar kotu a birnin tarayyar Najeriya Abuja ta yanke wa Doyin Okupe hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bayan gabatar da ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa Mr. Okupe ya karɓi kuɗaɗe lakadan na biyan wasu ayyuka a yayin da yake gudanar da aikinsa, kuma bai kai kuɗin asusun da ya kamata ba. Tun a shekarar 2019 ne hukumar EFCC ta gurfanar da Mr. Okupe a gaban kotu kan zargin almundahanar. An zargi Okupe da karɓar kuɗaɗe daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro waɗanda ya gaza yin bayani a kansu. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 ne bayan kama shi da laifi 25 daga cikin tuhume-tuhume 59 da ake masa. Tuhume-tuhumen dai sun ta'allaka ne akan karɓar maƙudan kuɗaɗe kama daga naira miliyan 10 a wasu al'amura daban-daban daga shekarar 2012 zuwa 2015. Mr. Okupe ya biya tarar ce bisa zaɓin biyan tarar naira 500,000 kan kowace tuhuma da ake masa da kotu ta bashi. Tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban na Najeriya ya biya tarar ce tun kafin wa'adin da aka gindaya masa ya kai.